Ko kun san cewa an fara locking profile a cikin Facebook? Ku biyo ni a cikin wannan shiri don ku ga yadda za ku yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Ga duk wanda ya kasance yana bibiyar Facebook, zai sani cewa a wasu ƙayyadaddun ƙasashe kamar India, an ba wa mutum damar locking profile ɗinsa ta yadda babu wanda zai iya accessing hoton da zai ɗora a DP ko cover pic ɗinsa ko kuma dukkan wasu bayanai da posting ɗinsa da ya yi a cikin Facebook, har sai ya kasance abokinsa ne, sai ya kasance daga cikin friends ɗinsa wanda ya karɓi friend request ɗinsu kuma suka kasance a cikin friends ɗinsa. Wannan feature dai ya zo Najeriya ta yadda mutane za su iya locking profile ɗinsu su hana kowa ganin post ɗinsu har sai ya sahale musu. A baya mun sani cewa Facebook ɗin 'yan Najeriya yana da ƙarancin privacy, ta yadda mace ba za ta iya ɗora hotonta akan profile ba saboda tana tunanin wani zai iya shiga cikin profile ɗinta wanda bata san shi ba, bai san ta ba, bai ma taɓa ganin ta ba, bata taɓa ganin sa ba, kuma ya amfani da wannan hoton nata ta wata hanyar. Sai dai wannan locking profile ɗin zai ba wa mutum damar saka duk hoton da ya ga dama akan profile ɗin shi, yana da tabbacin cewa babu wanda zai iya shiga profile ɗinsa ya ɗauki wannan hoton har sai ya kasance friend ɗinsa. To kuma za ka iya saka wa kanka wata alama ko wani abu da zai hana ka karɓar duk wani friend request matuƙar baka san mutum a zahiri ba. Kaga kenan duk wanda zaka bawa ya zaka bari ya shiga cikin friend list ɗinka, to sai ya kasance cikin friends ɗinka na zahiri ko kuma wanda ka sani a rayuwa. Wanda baka sani ba kuma ba zai shiga cikin wannan list ɗin ba. To kuma duk wanda baya cikin wannan list ɗin ba zai iya zuwa ya shiga balle har ya ɗauki hotonka da ka ɗora akan DP ko cover pic ɗinka ba. Mutane da yawa na san ba su san yadda za su saka wannan, za su yi locking wannan profile ɗin nasu ba, amma za mu so ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu kai ku gurin.
Da fari dai mutum zai shiga cikin Facebook ɗinsa, kasancewarsa normal Facebook ne ko kuma Facebook Lite, kowanne zai maka abin da kake so. Bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar yadda za ku gani, za ka yi ƙoƙari ne za ka shiga cikin account ɗinka, wato profile ɗinka. Daga nan sai ka yi ƙoƙari ka duba wannan option ɗin. Gashi nan option ɗin dot dot guda uku, wato wanda zai nuna maka shine dai options a taƙaice. Idan ka danna shi, za ka ga abubuwa sun bayyanar maka kamar haka. Wannan shine lock profile, da shine za ka yi locking profile ɗinka. Idan ka danna shi, bayan ya shiga ciki za su yi maka bayanin komai. Za su gaya maka cewa idan ka yi locking profile ɗin nan, only friends will see the photos, posts and story on your profile. Babu wanda zai ga story ɗinka ko wani post ɗinka ko sauran abubuwa sai ya kasance daga cikin friends ɗinka, kamar yadda na yi bayani a maganganuna na baya. Sannan za su gaya maka cewa only friends will see your full resolution profile picture da cover picture. Wannan kuma yana nuni da babu wanda zai iya shiga ya accessing profile picture ɗinka in full ko kuma cover picture ɗinka in full, dole sai ya kasance ya zama friend ɗinka. Wannan kuma shine yake cewa mutane zai ba su bai ba wa mutane damar yin searching ɗinka ko da ya kasance ka yi locking profile ɗinka. Kun ga kenan locking profile ɗinka ba zai sa ya zamana a ce mutum ba zai yi searching ɗinka a cikin Facebook ba. To idan ka yarda da duk waɗannan abubuwan, sai ka danna wannan lock your profile. Kana danna shi zai locking profile ɗinka. Dan ni dai yanzu ban yi niyyar locking profile ɗina ba ne, amma da ina locking profile ɗina zai rufu. Haka kuma in mutum ya so, bayan ya rufe daga baya zai iya zuwa ya buɗe da kansa. Wannan kenan.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma na sharing. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon bidiyo a ciki ya shigo cikin wayarku. Mun gode.